Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da sauyin wasu ministoci a Majalisar Zartarwa ta Tarayya, inda aka cire Wale Edun tare da maye gurbinsa da Taiwo Oyedele a matsayin ministan kuɗi da kuma mai kula da tattalin arzikin ƙasar. Kazalika an sauya jagoranci a ma'aikatar gidaje, matakin da gwamnati ta ce na nufin ƙarfafa aiki da cimma manufofin Renewed Hope Agenda. Wannan sauyi na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fama da matsin tattalin arziki, ciki har da hauhawar farashin kaya da kuma tsadar rayuwa. Masana na ganin cewa maye gurbin ministan kuɗi na iya zama wata hanya ta sake tsara manufofin tattalin arzikin Najeriya. Shin ko wannan sauyi zai iya kawo sauƙi a matsalar hauhawar farashi da tsadar rayuwa a faɗin ƙasar? Dr. Isa Abdullahi Kashere, malami a fannin tattalin arziki a Jami'ar Tarayya ta Kashere da ke jihar Gombe, ya bayyana wa DW Hausa cewa.
Akwai speculation ta wajajen ayyuka da ake yi a tattalin arzikin da kuma shi kansa speculation ɗinsa da ya shafi mu ce kasuwar hannayen jari, cinikayya da siya da siyarwa. Yanzu a maimakon abu su yi ta tsada, wataƙila su yi ƙasa, saboda ana ganin an samu sauyi a yanayin yadda ake gudanar da abun yadda aka saba yin shi. To amma dai babu wani abu wanda zai kawo na zahiri cewa don an sauƙi minista ko an canja wani mutum guda ɗaya wanda shi ke gudanar da ayyuka, a ce wai an samu sauƙin hawa-hawar farashi ko kuma tsadar rayuwa. Wannan ya danganci irin nagartarsa da kuma irin manya-manyan matakai da zai ɗauka a kan kawo sauƙi ma matsalolin tsadar rayuwar da kuma hawa-hawan farashi. Akasari hawa-hawan farashi, masana tattalin arziki sun ce in an yi abu guda uku ana samun sauƙinsa, wato fiscal measures, yanayin da gwamnati za ta ɗauki matakai a wajen haraji da bakin aljihunta. Na biyu akwai physical measures, wato matakai na zahiri, kamar misali inda aka ga abu yana tsada a je a sauke farashin shi ko a yi tallafi a kansa. Sai na uku shi ne ake kira wato monetary policies, tsare-tsare na hada-hadan kuɗi.
A ɓangaren siyasa kuwa, wasu na ganin sauyin ba zai rasa nasaba da shirye-shiryen zaɓen shekarar 2027 mai zuwa ba. A yayin zantawa da DW Hausa, Dr. Faruk Bibi Faruk, malami a Jami'ar Babban Birnin Tarayya Abuja, ya yi ƙarin haske kan dalilin na canja ministocin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi.
Shi dai Wale Edun, a gaskiya an yi wurin wata 6 ba a tafiyoyin harkokin gwamnati tare da shi. Amma kuma da yake babban minista ne da ya riƙe muhimmin wuri, kuma wato nuna ɓaraka da shi na nuna cewa akwai alamar an kasa gaba ɗaya ma a tafiyar da tattalin arzikin ƙasar da kuma tafiyar da wato shi kanshi gwamnatin Tinubun. To ina ganin an ɗau lokaci wurin wata 6 zuwa wata 5 haka ana tsara yadda za a yi a sallame shi ba tare da an samu wata tangarɗa ba. In kin kula, an kwashe komai da yake yi an ba wa da wata inyamura a ministansa ta ƙaramar minista, ita take tabbatar da abubuwan. To amma ina ganin a tunanin Tinubu na ba zai iya barin wanda ba Bayarabe ba ya zama masa ministan harkar kuɗi, sai ya ɗauko Taiwo ya ba shi mataimakin ko kuma ƙaramin minista kama wata ɗaya da ya wuce. Sannan yanzu ya cire shi Wale Edun ya ɗora Taiwon don ya ci gaba da samun irin abin da yake buƙata na tsarin kuɗi da tattalin arziki. To a gaskiya akwai kasawa akan ƙoƙarin da Tinubu ya yi wa Najeriya akan tattalin arziki. Kuma idan kasawa ta tabbata shekara ɗaya kafin a yi zaɓe, tana gurgunta gwamnati, tana kayar da gwamnati ma in an zo an yi zaɓe. To wannan kasawar da Tinubu ya nuna da wato in ka kafa gwamnati farkon kwanaki na watanni zuwa shekara ɗaya, kana iya azabtar da mutane a kan cewa ka ga wani hanya da sai an sha wahala, amma daga baya alheri zai zo.
To in aka yi shekara 2 ana cikin wannan bala'i, shekara 3, har ka gama shekara 3 mutane azaba ƙaruwa take, ƙunci da talauci ƙaruwa yake, to kuma ba ka da wata magana da za ka yi wa jama'a, kuma za ka yi baƙin jini ko ka ƙi ko ka so.
Yayin da 'yan Najeriya ke fatan ganin sauƙi a rayuwa, lokaci ne kaɗai zai tabbatar da ko wannan sauyin ministocin da Bola Ahmed Tinubu ya yi zai haifar da sakamako mai kyau ko kuma akasin haka. Rukayya Basha, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.